Baka fasa yin abun kunya duk sanda ka tashi yin magana, kuma kana yin abun kunya a matsayinka na malamin addini. Abun kunyar da kake yi shine wato jahilcinka yana bayyana. Kuma ku ɗalibansa, dole zan gaya muku. Na farko, malamin ku jahili ne, ba yi da ilimi na addini kwata-kwata. Kuma malamin ku, na faɗa na maimaita, shi dama ba ƙauye ne. Dan dama ba abin da yake a gurin wa'azinsa sai tallan zobe, tallan zobe da tallan aikin babbar rigarsa. Ka san dama da kaga ya zauna, za ga yana baza aikin babbar riga, yana haka da hannun shi, yana haka da hannunsa. Shi dama na gaya muku typical ɗan ƙauye ne. Kuma ba wanda zai bi masussuka sai ba ƙauye. In na ce ba ƙauye, ba wai mutumin da yana cikin karkara ba, ba haka nake nufi. Ma'ana wanda yake kidahumi, wanda bai da wayewa, wayewa ta addini, wayewa ta ilimi, wayewa ta zamantakewa, wanda duk bai da irin wannan isi, irin su ne suke bi. Domin kan masu bin masussuka ka tara su gabaki ɗaya, wallahi duk mutum 100 ba za ka iya fito da wayayyu yan birni waɗanda suka san abin da suke. Duk mutum 100 ba za ka iya fito da mutum biyar ba. Gidada kurin, ba waɗansu mutane da za ka gan su kiliya, mutane suna bin sa. Saboda haka shi yasa na faɗa muku, na ce ku da kuka bi shi dama gidadawa ne ku, mutane ne dama waɗanda ban san me ake nufi da ilimi ba. Sannan shi dama bai da ilimin komai, dama shi asalin jahili ne, wallahi bai da ilimin komai. Qur'ani da ya je karanta bai san Qur'anin ba. Saboda haka bai san Qur'anin ba, karatu ya irin na gardawa da suke, wanda dama ko a yaushe muna ta kira cewa ya kamata gardawa su dinga sabunta karatunsu na allo da suka yi, su dinga ƙoƙarin sanin me Qur'anin yake nufi, saboda kar su faɗa inda Masussuka ya faɗa. Domin Masussuka girman kai na kin yin karatu ya sa ya zo sai ya faɗa wancan. Hadisai da yake ɗaukowa, yake zuwa yana kawo su, yana buɗe littafi ya zo ya karanto, wannan common abu ne yayi. Wannan normal, wanda dan wannan wai dan primary, dan abun nan, dan islamiyya ma duka zai yi irin wannan. Wannan ba wai abun nan ba ne ba. Hadisai ne waɗanda sai ya ji an faɗa. In ya ji an faɗa, saboda haka ya ƙoƙari shi ma ya ƙoƙari ya abun nan ya riko. Saboda haka sai ya zo yana buɗewa, yana rena kwakwalen ku da ke gaba.